Nana Aisha, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure ta ne tana da shekara 6, sannan ya tare da tana da shekara 9. Wannan yana daga cikin maganganun da suka a bakunan mutane, wanda har ta kai makiya addinin Musulunci suna amfani da wannan suna cin mutunci da sukan addinin Musulunci, inda ya ringa zana wani hoto a mummunan kama, inda suke siffanta na wannan hoto da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, wa iyaz billah, tare da Aisha, inda ya zana karaman yarinya tare a cikin wannan hoto din. Sannan duk lokacin da musulmi ya yi magana, za ga suna cewa ku da kuke da wanda annabin da ya zauna tare da mace shekara 6 da wani abu makamantan haka. Wannan ya sa muka ce bari mu gani wai da gaske ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya auri Nana Aisha tana da wannan shekaru 6, ko kuma ƙarya ne kawai aka zabtara wanda Buhari ya rubuta a littafinsa, ko kuma Nana Aishan akwai wani dalili ko wani abu da take so da cimmawa ya yasa ta faɗa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure ta tana da wannan shekaru ne, bayan abun kuwa zabtareren ƙarya ne. Tabbas littafan Sahih Bukhari da Muslim, malamai sun toshe duk wani hanya da zai sa a musu gyara ko a cire kuskurensu. An mai da Sahihu Bukhari da Sahihu Muslim tankar wani littafi kama kamancin Alkur'ani mai girma, wato la ya'tihi al-batila min bayna yadayhi wala min khalfi. Bayan wannan abun ba haka ba ne. Buhari mutum ne iri na irinka wanda yana ƙarya kuma yana iya gaskiya, yana iya aka kuskure kuma yana yin abin da ba kuskure ba. Amma me yasa malamai suka toshe hanyoyin da za a ciro ƙarairayin da yake a cikin littafansa domin a faɗa wannan abin ƙarairayi ne yawa wa sahabban manzan Allah ko kuma matan manzan Allah, ko kuma ma ƙarairayi ne kawai wa'inda wasu suka faɗa kuma ya rubuta a cikin littafansa? Ba wai muna nufin cewa duk abin da cike cikin wannan littafan ƙarya ba ne. Bari mu fara da ƙissar na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya auri Nana Aisha ne tana da shekaru 6, inda ya tare da ita tana da shekaru 9. Akwai hadisai wanda suka zo da hanyoyi mabambanta, kuma hadisi mai tsawo akan wannan magana, ko in ce ma tatsuniya. Akwai hadisi wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari, babu tazwijin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Aisha. Wannan hadisi in ya zo a lamba na 3894, inda Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure ta tana yar shekara 6, sannan ya tare da ita tana da yar shekara 9. Wannan hadisin za mu zo mu gani shin da gaske ne a tarihance wannan abin haka ne, sannan akwai wasu hadisan da suke cin karo da wannan, domin mu tabbatar da cewa manzon Allah bai auri Nana Aisha tana da shekara 9 ba. Bilhassal ma shekarun Nana Aisha ya kai 20 da wani abu. Kuma kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya auri Nana Aisha, to ya kasance Nana Aisha ta auri wani mijin daban, har ma suna da ɗa tare da wannan mijin. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu. Tarihi ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aiko shi ne yana da shekaru 40 a duniya, wato a shekara ta 610 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan ya yi hijira zuwa garin Madina ne bayan shekara 13 da aikosa, wato a shekara ta 623. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya auri Nana Aisha ne a shekara ta 3 kafin hijira, wato shekara 10 bayan aikosa, wato a shekara ta 620 kenan. Don haka in mun duba za mu ga cewa shekarar Nana Aisha kamar yadda aka faɗa shekaru 6 kamar yadda Buhari ya kawo. To mu aje wannan tatsuniya a gefe, mu taho mu duba wannan abin haka yake ko kuma tatsuniya ce aka ƙirƙira. Malaman tarihi sun tabbatar da cewa Asma'u ‘yar uwar Aisha ta girma Nana Aisha da shekara 10. Wannan malamai ba su da saɓani akan wannan labari. To amma me yasa ba a amfani da wannan lissafi, ake amfani da wancan hadisi domin zabtara ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarya? To Nana Asma'u ta girma Nana Aisha da shekara 10. Sannan Nana Asma'u an haife ta ne a shekara ta 27 kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa garin Madina. Shekara fa ta 27. Kaga in mun cire shekara 13 da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi a garin Makka kafin hijira, za mu tadda saura shekara 14. Kaga kenan lokacin da aka ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nana Asma'u shekaranta 14.
Kuma ta girma Nana Aisha da shekara 4, kaga shekara 10 afuwan. Kaga kenan shekarun Nana Aisha shekara 4 a duniya. Abinda nake nufi, an haifi Nana Aisha shekara 4 kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da manzanci. Sannan shekara bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 10 ya aure ta, kaga tana shekara 4 kafin aiko Annabi. Sannan manzan Allah ya aure ta bayan shekara 10 da aiko shi, kaga shekaranta 14 kenan. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tare da Nana Aisha ne bayan hijira da shekara 1 ko kuma ƙarshen shekara 1, gab da shiga shekara 2, wanda an haɗa zai ba ka shekara 18 a wannan lissafin kenan. Kenan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya auri Nana Aisha ta tare a gidansa tana da shekara 18. In za mu yi amfani da wannan lissafin wanda malaman tarihi suka tabbatar da cewa Nana Asma'u ta girme Nana Aisha da shekara 10, wato an haifi Nana Asma'u shekara 27 kafin hijira, shekara ta 595 kenan bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kaga kenan an haifi Nana Aisha a shekara ta 606 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam kenan, sannan shekara 4 kafin aiko Annabi Muhammad. Kaga zai baka manzan Allah ya aure ta bayan shekara 10, zai baka shekara 14 kamar yadda aka tabbatar a tarihi. Wannan kaɗai ya isa ya tarwatsa wannan ƙarya da aka zabtara ma manzan Allah cewa manzan Allah ya aure Nana Aisha tana da wannan shekaru, wani shekaru 6, wanda abin ya saba ma hankali, ya saba ma al'ada, ya saba ma ɗabi'un annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Malaka kwatanta a matsayinka na ɗan adam mai hankali, taya tsoho ɗan shekara 50, manzan Allah fa shekaran shi 50 har da wajen wani abu, ko da 4 ko da 5 ya auri Nana Aisha, kamar yadda wannan tatsuniya take nunawa. Shekara fa 50 ya auri 'yar shekara 6. Wannan magana ya girmama, wannan magana ya sa ma hankali. Taya hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Akwai wanda suke ganin cewa an ƙirƙiro wannan ƙarya ne domin a kara wata ƙarya da aka zabtara wa Imamu Aliyu alaihi salatu wassalam cewa Abubakar, afwan, Umar bin Khattab ya auri yar Imamu Aliyu alaihi salam, wato Ummu Kulsum, yar Sayyida Fatima. Wannan ƙarya ake so a kare, sai sa domin kare wannan ƙarya dole a ƙirƙiri cewa Nana Aisha manzo Allah mai aure ta tana da shekaru 6. A ci gaba da kare wannan ƙarya kuma ana so a dan kwafar da darajar Nana Khadija, mahaifiyar Ima Sayyida Fatima alaihi salatu wassalam. Ana so a don kwafar da darajanta, sai aka ƙirƙiri ruwayoyin cewa ita bazawara ce, ta auri maza har wajen uku. Bayan wannan maganan ƙarya ce, Nana Khadija bata taɓa aure ba. Cikin ƙaryar da suka zabtara sai suka cewa hatta dukiyar da take da shi ta gada ne a wajen mijajenta da suka rabu da shi, bayan sun manta a jahilar Larabawa mace ba ta gado. Bilhassalin macen ma a gadanta ake yi, kamar yadda za a rubuta kana da gida, kana da mota, kana da jirgi, haka za a rubuta kana da mace. Wato da mutum zai rasu za a ce ya bar gida biyu da mota biyu da mata biyu. To an za a raba gado sai a ce to wani an baka mota biyu, wani kai an baka gida biyu, kai wani an baka mata biyu. Haka wato mata kayan gado ne. To taya kuma za ta yi gadon mijinta in sun manta da wannan ƙaryar? To domin a nuna Nana Khadija bazawara ce, a zabtara mata ƙaryar nan, a nuna ta auri wayansu mazaje kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma wai a cikin ƙaryar ma wai har ta girma manzon Allah, sai yasa aka ƙirƙiri Nana Aisha cewa shekaru 6. Abubuwa akwai masu ɗimbin yawa wanda suke nuna ƙarya ne aka zabtara domin a yi wannan abu. Za mu ci gaba da kawo ƙisoshi da ruwayoyi na tarihi da ke ƙaryata wannan tatsuniyar da ƙaryar da Nana Aisha ta faɗa, ko kuma in ce Bukhari ya faɗa a cikin littafinsa, domin ƙirƙiro wata karama da babu ita, karamar ƙarya. Ni ne naku a ko da yaushe, Ahmad Salisu Shama. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ɗin namu domin mu kawo muku ci gaban wannan bayani na auren Nana Aisha da manzon Allah. Shin Annabi ya aure ta shekara 6 ne ko kuma shekara 20 ma da wani abu? Wato manzon Allah ya aure Nana Aisha ne bayan ta yi aure, wato tana da ɗa guda ɗaya, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure ta. Wannan ne dalilai da suke tabbatar da hakan. Amma domin a dishe wancan gaskiyan sai aka ƙirƙiri cewa manzon Allah ya aure Nana Aisha tana da shekara 6 ne. Ku ci gaba da bibiyan mu. Ni ne naku a ko da yaushe, Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.